Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka. Kamar da kuka sani dai, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya. Da yau za mu kalli wani batu da ya faru a jihar Kano, inda ake zargin wasu jami'an sojin sama da lakaɗawa wani matashi duka, wanda hakan ya kai ga ya rasa ransa. To sai dai a bayanan da suka fito cewar shi wannan matashi ya saba umarnin da jami'an sojin saman suka bashi, wanda hakan ya kai ga cewar sun fusata har sun yi masa dukan da a ƙarshe dai ya rasa ransa. Wannan batu na matsalar da ake samu tsakanin jami'ai masu kaki, musamman ma sojoji, da kuma farar hula, har a kai ga an samu saɓani ta kai ga sa'insa ko ɗaukar doka a hannu, ba sabon abu ba ne a Najeriya, wanda kuma mutane sukan kalli cewar kila wannan abu kamar wuce gona da iri ne. Wasu kuma suna ganin su jami'ai, musamman masu kaki irin sojoji da makamantansu, suna da wannan dama da suke da ita na ɗaukar doka a hannu. To amma dai a tare da ni akwai ƙwararre mai sharhi akan harkokin yau da kullum, wanda za mu kalli wannan batu tare da shi ta hanyar abin da yake faruwa game da ɗaukar doka a hannu da masu kaki suke yi akan farar hula. Barka da wannan lokaci.
So masu bibiyar wannan shafi, barka da wannan lokaci da kuma kasancewa tare da mu.
A ranar Laraba an yi jana'izar wani matashi da ya gamu da fushin wasu jami'an sojin sama a jihar Kano bayan da suka sa shi wani aiki, kamar da rahotanni suke cewa shi kuma ya bijire umarninsu, har ta kai ga sun fusata sun yi masa dukan da a ƙarshe ya rasa ran shi. Wannan ba sabon abu ba ne, kamar da na faɗa, ɗaukar doka a hannu daga musamman wanda suke da kaki. In ka kalli sojoji, 'yan sanda da makamantansu, ana samun irin waɗannan, amma dai an fi samun ƙazantar abin ta ɓangaren sojoji, walau sojojin sama ne ko na ƙasa ko dai makamantansu. Ya kake kallon wannan batu?
To, da farko dai kaga ita Najeriya nan, ƙasar nan ta ba wa ɓangaren sojoji wato wani fifiko na musamman, musamman ta fuskar gudanar da al'amuran da ya danganci tsaron kansu, kuma kamar kuma an ba su damar kamar su ne wasu manyan jigo na tsaro. So don haka idan ka duba za ga cewar tsaron da yake wajen su mai ƙarfi ne, ta hanyar yadda ake cewa idan na sama da ka yi sa ka wani abu, wajibi ne a tsarinsu sai ka yi. Ba wai cewar ko ganin dama ba ne ko wani abu, duk abin da kake yi a cikinka ana ganin shi ne. To kuma suna ganin ita wannan dokar, ba sa tunanin cewar wannan ba a cikin mu yake ba, ba ni da irin tunanin bin hanyoyinmu da dokokinmu, ballantana a ɗaga kafa. Shi yasa za ga wani lokacin ai ana cewa ma kawai in dai ba soja ba, kai ba kowa ba ne misali. To irin wannan abin ne shi ke faruwa da cewar kai ba lallai ka san uzurin wannan yake ba. Kawai in ka ce mutum ya tsaya nan, to dole sai ya tsaya. Wannan dalilin yakan sa cewar idan sun fito hanya, za ga kowa suka tara sukan shure. Abu ne dama na gwamnati ko da sauransu, kuma an zo su manyansu za su ce daidai ne, in ma dai an zo za su iya canja magana sai duk dan su kare shugabansu ne. To wannan dalilin yasa suna da kariya sosai, kuma tun a wajen horar da su ana nuna musu haɗin kai. Kusan wasu da muka zauna da su domin tambaya za ta riƙa zuwa cewar koyaushe sai ka ga cewar sojoji suna zama kansu haɗe da sauransu. Har na taɓa tambayar nake cewa me yasa su ba sa samun matsala ne juna? Sai aka ce ana samun matsala, amma ƙarfin dokan nan ce da take ayyana cewar wanda ya girme ka ya riga ya girme ka. Suna cewa wannan seniority nan ko kuma na sama da kai ya gaya ma abu, dole ka bi. To wannan abin shine yake da tasiri a tsarin aikin soja, wanda ba sa ɗaukan wani wanda ba soja ba da muhimmanci. Shi yasa zaka ji suna kiransa ai civilian, kowa ma civilian ne misali. To ne yana taka rawa sosai wajen yanke hukuncin da bai kai ya kawo ba. Wani kuma baka sani ba ko yana da wata lura ko yana da ciwon, kana taba shi a wannan wajen ka iya yin sanadiyar ajalinsa. Akan samu wannan sosai saboda waɗannan dalilai.
To amma wasu suna ganin kila ko ba a iya ɗaukan ma mataki idan an samu irin wannan, ko shi yasa su sojojin ko kuma masu irin ɗaukar doka a hannu ɗin suke ganin to me ma dan sun ɗauki doka a hannu sun kashe wani, tunda kamar suna jin cewar wasu suna musu kallon suna nuna cewar su ne masu ƙasa da abin da suka yi daidai ne. Kamar akan wannan labarin, sanarwar da shugaban rundunar sojin sama ya fitar akan wannan bayani na zargin da ake wa sojojin sama na nan Kano da hallaka shi wancan matashi, an ce za a gudanar, an ba da umarnin a gudanar da bincike, wanda kuma da zarar an kammala za a ɗauki mataki na gaba. To amma mutane suna ganin kamar ba wani mataki da ake ɗauka, da ana ɗauka kamar da Su irin waɗannan jami'ai za su rage ɗaukar doka a hannu?
Eh to, kamar yadda ya bayyana, ba wani mataki da za a ɗauka gaskiya. Dalilin shine, matakin shine ai ba wata hukuma ce za ta zo ta ɗauki matakin ba daga waje, wanda za a ba ta dama ta bincika me ya faru, ya aka yi har aka kai da wannan. To ba wannan ɗin ba ne. Su ne junansu za a ayyana a ce shi wannan yaron me yayi kaza, ya shigo cikin bariki ne yayi kaza kaza. Idan dokar ta saba da cewar nasu ne, ba fa za a hukunta wancan ba. Idan aka ga cewar abun ma yana nema ya zama wani abu, dandanan ma za a ɗauke wanda ya laifin, a ce an masa transfer ya bar wurin. To shine mafi yawanci abin da ke faruwa. Na gaya ma cewar su ma suna da dokokinsu na cikin barikinsu a sama, wanda kuma da ɗan abu ya faru, wani lokacin ma yanzu ne ma da ci gaba ya dawo, akan ɗan nuna wani yanayi ƙila a cikin bariki da zai nuna cewar kar ka bi kaza. Ko da sojan ne ya taka wani abu, sai ka neme shi kusan kwana 2 an rufe shi. Na zauna a bariki na ga duk yanda ake yi. Kana yi wa babban ka wani abu, in kana da mata ma ba ma za ka sani ba, sai bayan kwana 2 in bata gan shi ba, sai ta tafi wani waje da suke kira guide room, ta je ta kai masa abinci kwana 2, a ce kuma oga ne ya ce a rufe shi. Kamar yadda na gaya ma, a junansa suna yi. In wata larura ta zo, to in sun ga za a yi wannan binciken da sauransu, suna da kariya ne ta musamman. Na taɓa tambayar wani soja, sai yake ce min ai duk sanda ka zo, ba ma wai buƙata ma ake maka bincika ba, da ka zo kaga ana faɗa da soja da civilian, to kawai kai a yanda aka ba su training shine zaka shiga wa sojan ne kawai, wancan shine mara gaskiya. To kusan abin da suke yi kenan su a tsarin su kenan, haka suke tafiya. Amma kuma idan ka lura shine akwai ita kuma wata hukuma ta musamman a cikin sojojin take, wanda wai su ba su yadda wani ya zo ya musu bincike ba. Suna da kotun su, suna da komai nasu, su ne suke hukunta irin wannan. Ma'ana kenan ka iya cewa dai duk dai batun shine na maganar cewar su sojoji sun keɓe kansu, sun ware kansu a cikin 'yan Najeriya. Amma yayin da wani abu ya zo na riba sosai shine shi yasa dole masu sharhi za su ga wannan abin ta fuskar zalunci, domin su idan su ne kuma suke buƙatar wani abu, za ga su suna bin waɗannan matakan. Da kuma ya kamata lalle lalle gwamnati ta tashi tsaye, watakila ta gwamnatoci ko ta jihohi, domin duba ta kawo gyara kan wannan zaluncin da ake, dan zalunci ne kai tsaye.
To a ƙarshe akan wannan gaba, tunda shi yanzu mutum farar hula wanda ba kaki ne da shi ba, a iya cewa duk inda aka je aka dawo dai shine a ƙasa shine a ruwa. Me ya kamata a ce shi farar hula ya yi a duk lokacin da ya samu kanshi a irin wannan yanayi da yake samun umarni daga su musamman sojoji, ko da kuwa abin da suka sa shi ya aikata yana ganin kamar shi cutarwa ne ko ƙasƙantarwa ne a wajen shi?
To kusan a wannan gabar abu biyu ne. Abu na farko shine dole ne mutumin da yake zaune, ko ni ko kai ko wani wanda yake rayuwa da jami'an tsaro, musamman sojoji, ya fahimci cewar wannan soja ne, kai kuma ga matsayinka. Shi sojan nan ga yanda yake rayuwa a wajensu, sun san cewar suna da dokokinsu da tsarinsu, shi ma in ya karya akwai hukuncin da ake masa. To kai ma duk sanda wata mu'amala ta haɗo ka da shi, abin da ake cewa kawai mai yi lafiya ɗan kallo lafiya. Kar ma ka bari wani batu ya haɗo ka da kai, dan ka san cewar in wani abu ya faru da kai babu abin da za a yi. Shine kawai matakin farko. Mataki na biyu kuma, idan irin wannan ɗin ta faru, mafi yawanci ba zuwa ake ce za ta da hankali ba ko za a yi wani abu, domin ana zuwa can ma suka fahimci abin sai su zo su rarrafa na sama da wurin ake zuwa cikin salon alin, ba sai an tada jijiyar kai ba ko da sauransu. Sai a nemi wane ne kila na sama da wannan, shi ma sai ka kai karasa. Kana kaiwan Allah ya na sama da shi, shi ma ya zo ya magana yi wannan. A daidai lokacin da shi wannan da ake cewa wannan abin ya faru, wataƙila na sama da shi ne ya bashi wannan kuskure. Kai ma sai ka nemi waye na sama da shi, sai ka gaya mai. Kana gaya mai za ka ga shi ma ya ja. To shine zama da su irin waɗannan sojojin su ma fahimta ne, ba sai wa na sama da su taurin kai. To kai ma in wani uzuri ya bayar, kamar abin nan nake faɗa ma na obey before complain, a yanda suke, in ya ce ma kai kakka bi nan, to kawai kar ka bi. Don in ka ce sai ka bi, shi kuma abin da zai zo kansa ai ya fi ka taurin kai, saboda shi da ya je daji ya kwana kaza, ya kwana kaza. Kuma a training ɗinsu ma akan yi wata 6. Wata 6 na an ce akan tura su daji su sha ruwan kwata, su ci kare, su ci waye, ba addini ba sallah ba komai. Kaga tun daga lokacin an cire musu tausayi. To mutum ya fahimci cewar wane ne soja. Wannan wata 6 an ce kowane ne kai sai ka yi wa'annan abubuwan. So yana da kyau mu ma da muke civilian mu dinga karatun cewar wane ne soja, waɗanne matakai suke bi. Wannan dalilin shi yasa suke iya aikata komai kuma ba a iya yin komai. Kuma ka ɗauka cewar su ne a ba a ra'ayin kansu ba ne suke, manyan nasu ne suke sa su.
To muna godiya ƙwarai da gaske mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka kalli wannan batu na ɗaukar doka a hannu da ake zargin da yawa daga cikin jami'an sojoji da yi, musamman akan farar hula, wanda kuma Idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya. Muna godiya da kuke bibiyar mu a wannan tasha ta Current Analysis. Kada a manta dai a riƙa danna mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai baku damar samun su da zarar mun.